Ba wani abin damuwa idan Peter Obi ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2023, Akeredolu. Gwamnan Ondo na jam'iyyar APC mai mulki ya ce ko Peter Obi ya lashe zaɓen shekarar 2023, a wurinsa babu wani abin damuwa. Gwamnan Rotimi Akeredolu ya jima yana jaddada cewa wajibi mulkin Najeriya ya koma kudanci a zaɓen shekarar 2020. Tsohon gwamnan Lagos Bola Ahmed Tinubu na APC da Obi na jam'iyyar LP duk sun fito ne daga yankin kudancin Najeriya. Ɗan Ƙwarai Media TV ita take kawo muku sababbin shirye-shiryenta. A daure a danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen. Gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu ya ce ba zai nuna wata damuwa ba idan ɗan takarar jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2023. Gwamnan Akeredolu ya bayyana haka ne a wata hira da kafar talabijin ɗin Channels TV ranar Laraba 10 ga watan Agusta shekarar 2022. Akeredolu, wanda memba ne a jam'iyyar APC kuma tsohon gwamnan jihar Lagos Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ne ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC mai mulki kudancin Najeriya, yayin da a wurare daban-daban gwamna Akeredolu ya jaddada cewa wajibi mulki ya koma kudu tun daga shugaba Buhari, wanda wa'adinsa zai ƙare a shekarar 2023, ɗan arewa ne. Da aka tambaye shi ko zai goyi bayan takarar musulmi da musulmi idan yana tsagin hamayya, gwamnan Ondo ya ce bai kamata a tsaya ana kace na ce akan addini a zaɓen shekarar 2023. Na faɗa makamancin haka idan kun saurari lakca ta yau. Muna sauran batutuwan da suke a sahun gaba, batun sake fasalin ƙasa, mulkin karɓa-karɓa da sauransu. A shekarar 1999 akwai yarjejeniya cewa za mu riƙa karɓa-karɓa daga arewa zuwa kudu. Don yau an samu wasu da ke ƙoƙarin cusa abin da ni na kira da yaudarar mutane da addini da tunanin canza karɓa-karɓa, to ba za mu yarda ba. Ni a wurina, ba wai don saboda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba. Idan ka saurari lakcata, na faɗi cewa idan Peter Obi aka zaɓa a shugaban ƙasa, hakan ya mun daidai. Idan Tinubu aka zaɓa, daidai ne. Ni ba kawai dole mulki ya koma. A wata sanarwa kuma, jam'iyyar APC a jihar Kebbi ta ƙara ƙarfi tare da sauya sheƙar wasu ɗaruruwan mambobin PDP a shiyar Kebbi ta Tsakiya. Shugaban matan PDP ta shiyar 'Yar Wamakko Jega tare da wasu ɗaruruwan masoyanta sun rungumi tsintsiya.